The owner of the song, Allah ya bashi ikon zuwa Lagos kuma ya haɗu da Purple Speedy har sun yi dance challenge. Ya kamata ya zama wa mutane wani darasi cewa idan har kana yin abu, Allah ya tashi taimakon ka, babu wanda ya isa ya hana Allah Subhanahu Wata'ala ya taimake ka. Kuma wani abu da zai burge ka, wani abu da ya burge ni a cikin haɗuwar tasa shine the way yanda take respect ɗin shi, ba ma ta iya gaishe shi sai ta tsugunna. Kun ga tana kallon shi a wani matsayin wani mutum mai girma, wani tauraro wanda girman darajar star ɗin shi, celebrity ɗin shi ya kai ya wuce inda ma kuke tsammani a wajenta. To ya kamata mutane ku fahimci cewa wanda Allah ya kawo wa ɗaukaka, babu wanda ya isa ya hana ta. Ɗaukaka siffa ce ta Ubangiji. Duk wanda kaga Allah ya ba ɗaukaka, Allah ya ba shi ne saboda ya kai kuma ya cancanta, domin ɗaukaka siffa ce ta Allah Subhanahu Wata'ala. So ni ba abin da zan ce Garzali Miko sai cewa Allah Ubangiji ya sa wannan haɗuwar ta zama nasarar shi. Sannan Garzali Miko, wannan haɗuwar ya kamata ka yi expanding ɗin tunaninka. Ya kamata wanda kuka je, tun da kuka samu damar zuwa, tabbas kana tafiya da intelligence mutane, kuma kwakwalwarka very fresh ce, ka san me kake. Domin da wani ne cazi ba zai je ba, cazi zai girman kai, ni ne waƙa sai dai ita ta zo. Amma da yake shi ya san me yake, ya yi amfani da audience ɗinta, tana da engagement, sai ya bi ta domin ya nuna wa duniya cewa shi ne mamallakin wannan waƙar. Kuma dama abin da artist ya kamata yi kenan. Bai kamata artist yana da waƙa ba, duniya ta san waƙar, wasu a dinga kallon waƙar a matsayin mallakin wani ko wata. Ya kamata duniya ta gane cewa ga asalin mai wannan waƙar. Duk credit ɗin da zai zo akan waƙar, ya zo akan wannan mai waƙar. So ya kamata ka sake wa wannan waƙar official video wanda zaka ce remix ne amma featuring Jebis, Pela, Purple Speedy. Ita Purple Speedy ɗin ku lallaba ta, ku mata siyasa. Wallahi na ganta, she is very very wise. Don haka za ta saurare ku, za ta yi muku abin da ma ba ku yi zato ba. Ta sa Fela ɗin da suwaye, ku samu damar collaboration da su. Wallahi idan aka yi official remix ɗin wannan waƙar, wallahi wallahi za ka yi mamaki. Za ta iya zuwa inda baka yi tsammani ba, za ta iya zuwa inda baka yi tunani ba.